Sai wanda yake tambaya shi kuma game da zakka, yake cewa mutum zai iya fidda zakkar kuɗi na shekara, ya sayi kayan abinci da shi, ya sarrafa shi, amma ya rabar a matsayin ya yi zakka. Ita zakka kowane abu akwai zakkarsa. In dukiya mutum yake da ita akwai zakkar dukiya, idan dabbobi ya mallaka akwai zakkar dabbobi, idan gona ce da shi ya noma akwai zakkar amfanin gona. Kuma kowanne da abin da ake da wannan abin ake fidda zakkar. So in kana da kuɗi, kuɗin za ka fitar ka bayar. Ba ka ce kana da kuɗi ka sai kayan abinci ba ka raba shi ne zakkar. A'a, mai ba da kayan abinci shine wanda ya noma ya bayar da abin da shi ma ya noma. Amma kai da kake da kuɗi, kuɗin za ka fitar ka ba da su zakka. Yayin da shekara ta yi ta zagayo akan kuɗin da ya kai nisabi, to wannan kasan na zakka da yake cikin kuɗinka ba naka ba ne, na waɗanda Allah ya ce ka ba su ne, waɗanda Allah ya faɗa na masadaqatu lil fuqara wal masakin har zuwa ƙarshen ayar. Wannan rukunai guda bakwai na mutane da Allah ya ce a ba su, to wannan dukiyar tasu ce. Baka da hurumin da zaka sarrafa musu dukiyarsu, ka ce zaka saya musu shinkafa ko zaka saya musu gero ko masara ka ba su. Baka da ikon ka yi musu wannan. Ka ba mutum kuɗinsa, shi kuma ya yi abin da yake ga yana buƙata. Ya ga zai sayi shinkafar, in ya ga masarar, in ya ga wani abu zai je ya yi da shi, shi dai ya sani. Amma kai ba za ka sarrafa masa dukiyarsa ba. Wannan kuskure ne. Maimakon ka ba da dukiyar ka sarrafa ta ka riƙa raba abinci da dukiyar, wannan ba daidai ba ne. Baka fidda zakkar ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.